Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Muna roƙonka da idan yau ka fara cin karo da wannan channel ɗin namu da ka danna mana subscribe, ka yi liking kuma ka yi commenting. Mun gode. Ga mai wanda yake karanta wannan littafin, ka sani littafin Jidda littafi ne da ya faru a zahiri wanda ita Jiddan ta ba da labari ta kuma ba da umarnin a wallafa shi. Bayan mun gama wayar da Mufida, sai Farhan ta karɓa wayar ta sake kiran Mufida. "Mufida, ga fa ƙawarki nan ta ƙi ci ta ƙi sha saboda sun yi faɗa da yayanki. Allah kuwa ki kira shi ki ce ko dai ya zo ko kuma zuciyarta ta yi bindiga." Na miƙe tsaye da sauri na bita, ita kuma ta fita a guje da wayar a hannunta. A tsakar gida suka haɗu da Umma, ta yi sauri ta miƙa mata wayar ta, sannan ta shiga ɗakin Hajiya don ta san ba zan bi ta can ba. Na yi sauri na karɓi wayar a hannun Umma na na saka a kunnena ina cewa, "Ƙarya take yi Mufida, sharri take min." Na ji Mufida tana dariya. "Kwaji da shi ma daga ke har shi, ɗazu ma sai da ya kira ni yana tambaya ta wai mun yi waya da ke? Ni ba ni na haɗa ku ba kuma ba na son in kasance a tsakiya. In kun yi faɗa ma sai dai ku shirya kanku. Ni dai ba zan shirya ku ba." Na ce, "Ba fa faɗa muka yi ba, sharrin Farhan ne." Sai kuma na ba ta labarin abin da ya faru, ta ce, "La, babbar magana. Yaya doctor ne da kishi haka? Ban taɓa gani ba. Zan kira shi in gaya masa kin kira kina tambayarsa." Na ce, "Ki rufa min asiri, kar ki yi min sharri ke ma." Ta sake dariya. "Tsokanar ki nake, ki share shi, zai dawo ne da kansa." Na ji daɗin yadda Mufida ta yi reacting kuma na bi shawararta na share shi nima har sai da ya kwana 10 rabonsa da gidanmu. Ranar nan Sulaiman ya zo gurin Farhan sai muka fita tare. Muna zaune muna hira wanda mostly su biyu suke kayarsu. Sai dai in sun ambaci sunana sannan in ba su amsa. Da yake ƙofar waje a buɗe take kuma ni ce nake zaune a kujerar da take facing ƙofar. Ina hango wulƙawar mutane duk da cewa su ba za su hango ni ba. A haka na ga tsayuwar motarsa wadda ko cikin mafarki zan gane ta. Tun daga nan na daina jin hirar su Farhan na koma kallonsa. Komai nashi ya yi min. Komai nashi yana burge ni. Ina kallonsa ya fito daga motar ya rufe sannan ya tsaya a gaban motar yana kallon gidanmu. Yana kallon ƙofar sitting room ɗin da take a buɗe. Sai kuma na ga ya tako ya shigo ciki yana kallon buɗaɗɗiyar ƙofar, sannan kuma na ga ya kalli takalmin Suleiman da yake ajiye a bakin ƙofar. Sai kuma na ga ya ɗaga labulen ɗakin da sauri yana rarraba ido a cikin ɗakin. Na miƙe tsaye da sauri ina kallonsa kamar yadda shi ma ya tsayar da idonsa a kaina. Cikin saurin magana na ce, "Ya doctor, wannan saurayin Farhan ne, sunansa Suleiman." Sai da na ji Farhan ta yi dariya sannan na fahimci abin da na yi. Sai kuma na ji kunya. Ina kallonsa ya yi murmushi sannan ya ce, "Hey baby." Farhan ta ce, "Baby ce kam, don yadda ta yi ta kuka wai saboda ka yi fushi da ita. Idan ba baby ba, babu mai yin haka." Na juyo na harare ta, idona yana kawo ƙwallar haushin tonon sililin da ta yi. Ya ce, "Allah da gaske Farhan, da gaske ta yi kuka?" Sulaiman da yake kallon mu ya ce, "Ga wani kukan nan za ta sake yi ai." Nan take sai hawayen ya ƙarasa zubowa. Na zauna ina gogewa da hijab ɗina. Umar ya zauna a ƙasa a gabana ya ce, "Inna lillahi, kukan ne kuma? Ashe ina da aiki babba a gabana." Sulaiman ya ce, "Ba kaɗan ba, sai ka shirya aikin rarrashi." Na harare shi. Umar ya yi sauri ya tare ɓangaren Sulaiman. "No, wannan hararar ni kaɗai za a yi wa ita, tawa ce ni kaɗai." Na dawo da idona kansa sai ya koma ya zauna a gabana. "Na gaya miki ai, ina da tsananin kishi." Na murguɗa masa baki sai ya lumshe idonsa ya ce, "Ƙara wani." Duk suka yi dariya. Suleiman ya miƙa masa hannu ya ce, "Assalamu alaikum. Gara mu gaisa kafin a yi maka hararar da za ka narke, ban samu ladan musabaha ba." Suka gaisa sai kuma suka fara hira gaba ɗaya mu muka fara hira gaba ɗaya mu huɗun. Mostly akan soyayya tsakanin 'yan mata da samari. Ana cikin hirar ne Umar ya ce min, Before I forget, irin ta ranar nan, ina son ki bani exam number da center number ɗinki na WAEC. Result ɗinku ya fito, gashi har na siyo scratch card zan duba miki. Dama ina ta addu'a Allah ya sa ta fito kafin a kira ku pretest, dan I was supposed to go with credentials ɗinki sanda zan karɓi form ɗin, dan dai an ɗaga min ƙafa ne. Na ji hankali na ya tashi. Ya doctor, in na faɗi kuma fa? In ban samu abin da suke buƙata ba fa? Ya ce, sai mu jira NECO ta fito. In baki ci a WAEC ba, za ki ci a NECO. Na ce, in ita ma ban ci ba fa? Ya ce, come on baby, za ki ci fa. Kuma in ma baki ci ɗin ba, akwai private NECO da ake yi around December. Sai in nemi wani in biya shi ya rubuta miki ki samu nine distinctions. Babu wani problem fa, tunda kina da ni baki da sauran matsala. Suleiman ya ce, wai maganar me kuke yi ne? Kamar makaranta kuke magana a kai ko? I thought Abba baya bari a yi karatu sai bayan aure. Umar ya yi saurin kallo na, sai na sunkuyar da kaina ƙasa. Farhan ta ce, ya sako ya Abban ya bar Jidda ta yi as long as Umar ne zai aure ta. Tunda shi ne yake neman mata makarantar. Ya ce, oh okay, good. Sai ta ce, ni ma zai iya bari na in fara idan kai kana ka samo min. Ya girgiza kai. A'a, don't start there. Mun riga mun gama magana da ke cewa sai mun yi aure first year ɗinmu za ki tafi school. Wannan shine tsarinmu ni da ke. Bana so kuma dan kin ga wasu sun yi nasu tsarin ki ce ke ma tsarin kike so, kin ji? Ta gyaɗa kai a hankali, amma daga gani ba haka ranta ya so ba. Sai ya miƙe ya yi mata sallama, ita kuma ta tashi za ta raka shi. Bayan sun fita na mayar da hankali na kan Umar, ina jiran ya fara jero min tambayoyi, amma sai kawai na ji ya ce, ina fatan ban yi laifi a gurin Abba ba. Na girgiza kaina. Ya yi ajiyar zuciya har na tsorata. Na ɗauka na yi masa shishshigi. Na ɗan yi murmushi sai ya ce, da na sani da na taho da Farhan form ɗinta ita ma ta cike. Na ga kamar tana so. Na ce, Abba ba zai bar ta ba ai. Cewa zai yi ai ba kai ne za ka aure ta ba. Ya gyara zama. Wato ya bar ki ne saboda ni zan aure ki? Zuciyata ɗaya ma gabaki ɗaya na ɗaga masa kai. Yes. Sai a lokacin na lura da abin da na ce. Na rufe fuska ina dariya. Daga nan sai ya zauna ya fara min bayanin yadda tsarin neman admission a School of Nursing yake. Za su kira ku ku yi pretest. Daga nan waɗanda suka ci za su je a yi musu interview. Idan sun ci sannan a ba su admission. Nan take na ruɗe, shi kuma yana ta min addu'a dariya tare da ƙara jaddada min cewa tunda ina da shi ba ni da problem. Da zai tafi yau ma har sai da ya fita sannan ya tuna cewa bai karɓi details ɗin da yake nema ba. Sai ya ce in karɓo na Farhan ita ma ya duba mata. Na kuma na koma gida na binciko a cikin takarduna na makaranta, sannan na je na taya Farhan neman nata a ɗakin Hajiya. Muka fita tare muka kai masa. Washe gari da rana sai ga Mufida ta kira ni tana min albishir cewa duk subjects ɗin da ake buƙata na ci. Na yi ta murna ina ta tsalle, ita ma tana yi. Sai ta bani labarin cewa ita ma ta ci amma ta faɗi English. Sai na sake resitting kafin in samu admission. Sai na ji babu daɗi kuma na jajanta mata. Ta ce, mutumin ki farko cewa yayi wai in bashi number ɗin da muke waya da ita. Sai na bashi kuma na ce ta Umma ce. Sai gashi ya sake kira na wai ya kasa kiranta, wai kunya yake ji. In ta ɗauka bai san me zai ce mata ba. Gashi ba ma tare bare ya bani mu fara magana. Ta sake dariya. Wai ya doctor ne yake jin kunya? Na yi tsaki. Ke ba ma son rashin kunya fa, ki kama kanki ko kuma jikinki ya gaya miki. Ta ce, oh, wato dai kin zama budurwar yayana shine har za ki fara ɗora wa kanki girman kai ko? Na ce, eh mana, da shekarunsa nake magana fa. Ai yanzu ba da nawa ba. Ta ce, ya yi kyau anti, daga yau anti zan ke kiranki da shi. Muka yi ta hirar mu sannan ta sake congratulating ɗina muka yi sallama. Next zuwan da zai yi ya taho min da print out na result ɗinmu ni da Farhan, kuma alhamdulillahi duk mun yi murna mun yi abin gari. Kusan kowa na gidan sai da na nuna masa. Abba ma yana zuwa na je na nuna masa kuma na gaya masa wanda ya dubo min. Na ga alamar ya ji daɗin haka kuma ya yi mana addu'ar fatan alkhairi. Da aka saka ranar da za mu yi pretest ɗin, shi da kanshi ya zo ya samu Abba ya sanar masa kuma ya roƙe shi ya bar ni in je. Abba ya bari kuma ya yi min fatan alkhairi.
Da ranar ta zo ma Umar ɗin ne ya zo ɗauka na. Na shirya cikin sabuwar abaya ta maroon da Aunty Afiya ta siya min. Light makeup tun da exams zan je na yi, sannan na yi rolling mayafin abayar. Amma da na kalli kaina a madubi sai na ga na yi kyau sosai fiye da ma yadda na saka ran zan yi. Sai dai na lura cikar ƙirjina ta bayyana sosai, kuma veil ɗin iyakacin shi kafaɗa na ya tsaya. Wannan ya sa na samo baƙin medium veil na yafa a kan kafaɗuna ya sauka ya rufe ƙirjina. Sannan na ɗauki baƙar jakar da na saka duk takardun da na gaya min na tafi da su. Na fito ina kallon Umma ina saka ran ta kore ni ta ce in saka hijab, amma sai na ji bata ce komai ba. Wannan ya tabbatar min da shigar tawa ta yi daidai. Na hau na yi wa Abba sallama, sai ya haɗa ni da Amira ya ce mu tafi tare. A waje muka samu su Umar, tare suka zo ɗaukar mu shi da abokinsa Bashir. A ranar na fara ganin Bashir. Muna fita ya buɗe min baya na zauna yana ta bina da kallon da na tabbatar na burge shi ne. "Da motar da mai motar duk naki ne," ya raɗa min yadda Amira ba za ta ji ba. Bashir ya ce, "Gulmar me ake yi ne? Kai fa ɗan iska ne." Sai Umar ya yi dariya ya koma gaba ya zauna, Bashir yana tuƙa motar. "In ni ɗan iska ne, kai kuma ai shege ne." Suka sake dariya. Sai na ji ban ji daɗin yadda suke zagin junansu a matsayin wasa ba. To ko haka maza suke tasa abotar? Na tambayi kaina. A hanya ne Umar yake cewa, "Baby, ga abokina, ko kuma in ce ogana. Shi ne mai private clinic inda na ce miki ina yi wa aiki, kuma senior na ne tun a school, sannan kuma yana da ruwa da tsaki a cikin gudanarwar makarantar ku, shi yasa nake ta bragging cewa baki da problem. Don haka sai kike yi masa ladabi. Sunansa Bashir Ibrahim." Na ce, "Ina kwana, Malam Bashir. Sannu da hidima fa, an gode." Ya gyara mirror ɗin motar zuwa kaina ya ce, "Da baki gaishe ni ba sai da kika ji zancen faɗuwa exams?" Na yi murmushi, "La, ba haka ba ne ba fa." Ya ce, "Kuma bana son malam ɗin nan. Ki ce Bashir direct, don malam yana sa ni in yi feeling kamar tsoho, especially in ina tare da kyawawan yara irin ku." Umar ya saka hannu ya mayar da mirror ɗin daidai sannan ya ce, "Au, kai da ɗaukan kanka kake yaro, ai cus ne kai." Haka suka ci gaba da hirarsu suna tsokanar juna har muka je makarantar. Ni kuwa duk na bi su ina kallo. Muna tsayawa Bashir ya fita. Umar ya juyo ta ɓangare na yana min magana a hankali. "Hey, ba wahala fa. I'm sure za ki ci, kin ji baby na?" Na gyaɗa kai. Tashin hankali na shine kar in je in faɗi in ji kunya a gaban saurayi da kuma abokin saurayi. A haka Bashir ya dawo ya kawo min attendance sheet na yi signing, sannan muka fita gabaki ɗaya suka raka ni har ƙofar hall ɗin da za mu yi test ɗin. Sannan suka koma bakin bishiya suna jiran mu. Kusan duk tambayoyin da aka yi mana na san amsoshinsu, don haka ban wani samu matsala ba, alhamdulillahi. Bayan mun gama muka yi submitting tare da photocopies na credentials ɗinmu sannan muka fito. Ina fitowa na hango Umar ya miƙe sannan ya taho muka haɗu a hanya, bakinsa har kannu. "From the way kike ta smiling na san ta yi sauƙi sosai." Na gyaɗa kai. Ya ce, "Alhamdulillahi." Bashir ya ƙaraso tare da Amira a gefensa suna tambayansa ya paper ɗin. "Alhamdulillahi, ta yi sauƙi sosai." Bashir ya ce, "Wow, ban taɓa jin wanda ya ce pretest ta yi masa sauƙi ba sai ke. Lallai ke ɗin ta daban ce. And I think this calls for a celebration. Ko ya kace, Faruk? Ya kamata mu tafi da su mu ɗan yi celebrating mu sha ice cream." Sai na ga fuskar Umar ta canza. Ya ce, "I don't think so." Bashir ya ce, "Why not?" Umar ya ɗan yi murmushi.